Abokina, kaga kamar wani abin da yake faruwa a Iran, da yawan mutane suna magana kamar abin wai bisa hatsari ne. Ai ba bisa hatsari bane, aikin Imam Ali ne. Ai bin Imam Ali ne ya ja musu wannan abin da kake gani. Saboda ai lokacin da manzon Allah ya fara wannan da'awan, ya kira a zo a taimake shi, ba wanda ya zo ya taimake shi sai Imam Ali. To wannan taimakon da Imam Ali ya masa, to su kuma yan Shi'a da Imam Ali suke koyi. Ka manta ai Annabi ne yake cewa Aliyu ma al-haq, Aliyu yana tare da gaskiya. To wannan abun tare da gaskiyar nan, su kuma ya suka bi Alin, saboda an ce abu Ali, Annabi ya ce abu Ali, sai suka bi shi. To sai yasa suke koyi da Ali, suke aikata abin da Sayyidina Ali ya aza su a kai na ilimi da kuma aiki da lokaci da abin da ya dace. In ka duba ƙasashen Larabawa da ba sa koyi da Sayyidina Ali, in ka duba ai za ka ga yanzu nan su sun fi ƙarfi wajen raye-raye da kiɗe-kiɗe da buɗe gidajen caca, gidan giya, suwaye. Amma su Iraniyawa, saboda su riƙe Sayyidina Ali, sai game sun tsaya suna abin da ya dace. Kaga Turawa da suka jefar da addinin, suka lalata addinin su, ai ana cewa ya suka samu ci gaba. Mu Musulmai sai aka ce wai da muka aje addinin mu sai muka lalace. A'a, ba haka bane. Wato addinin ne muka aje shi tun a tushe, muka ba mu dama ba mu riƙe addinin asali yanda yake ba. Ai Annabi ya ce a biyayensa ne, 'ya'yan nasu suka koya mana da ake zamantakewa, jihadi da duk wani nau'i na rayuwa. Sun koya mana shi a siyasance, a wanda ya dace da daidai zamani, saboda addini na hikima ne. To wannan abin shine sirrin Iran. Ai Imam Ali ne sirrin Iran, da kuma abin da ya faru a Karbala shine sirrin Iran. Da ba dan wannan ba, da wannan da wallahi da Iran ba sa bin Sayyidina Ali, ba sa bin Imam Husaini da abin da ya faru a Karbala, ba su da wannan. To ina tabbatar maka abokina, da yanzu nan ba labarin ake ba, da yanzu suna yanda kaga Saudiya yanzu haka, da Iran haka ce. Bin Imam Ali ne ya ja musu haka. Ai da haka da ka ji ka kana bin Imam Ali, to wallahi ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. Wannan shine.